Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar Najeriya, akan batun da wato shugaban Najeriya ya akan batun taɓarɓarewar tsaro, wanda yanzu haka ya bayyana da cewa wato tura ta kai bango. Wanda babu shakka wannan kalami da wato shugaban Najeriya ya sa kokonto a cikin zuciyar mutane, domin da dama daga cikin yanzu 'yan ƙasar na ta wato ɗora wato yaƙinin yadda akan wato shugaban nasu, wanda a yanzu haka ya tabbatar da cewa wato za a sami ingantaccen tsaro, wanda kuma ya tabbatar da cewa jami'an tsaron Najeriya za su tashi tsaye ganin wato an kawo wato ƙarshen tsaro, taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya, wanda kimanin wato shekaru 8 ko shekaru 10 ana fama da wato batun hare-haren 'yan bindiga wanda ke ƙara ƙamari. Wanda babu shakka idan baka manta ba, tun a lokacin wato mulkin shugaba Muhammadu Buhari ake fuskantar wato hare-haren wato 'yan ta'addan, har wato zuwa wato wannan mulki na shugaban Najeriya na yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya soke ziyarar wasu wurare a rangadinsa na farko a ƙasar Afirka ta Kudu a yau Alhamis, bayan da Rasha ta kai hare-hare na makamai masu linzami da na jirage marasa matuka a birnin Kiev, inda akalla mutane takwas suka rasu a hari mafi muni cikin 'yan watanni. Ukraine na fuskantar munanan hare-hare ta sama tun bayan da Rasha ta kaddamar da mamayarta, wato mamayar ƙasar, tsawon shekaru 3 da suka gabata. Hararen sun sanya shakku akan yunkurin shiga tsakani na Amurka da ke tangal-tangal na samun tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine, 'yan sa'o'i bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya kusa suka kan Zelensky na kin amincewa da karɓe yankin Crimea da Rasha ta yi a matsayin sharaɗi na samun zaman lafiya. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce ya yi magana da shugaba Trump kan rikicin, kuma za su gana nan ba da jimawa ba. India da Pakistan sun soke bayar da visa ga 'yan kasashensu yayin da ake ci gaba da samun tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna masu makamin kare dangi. Wannan na zuwa ne bayan da India ta zargi Pakistan da hannu a harin 'yan bindiga da ya hallaka mutane 26, yawancinsu 'yan yawon buɗe ido, a yankin Kashmir da ƙasashen biyu suka daɗe suna takaddama a kai. Hukumomin India sun ce daga ranar Lahadi mai zuwa za su soke dukkanin izinin visa da suka baiwa 'yan Pakistan, tare da umartar duk 'yan Pakistan da ke da yanzu haka suke zaune a cikin India su bar ƙasar kafin karewar wa'adin, wato kafin karewar wa'adin visar su. Ƙasar ta kuma sanar da ɗaukar wasu matakai da suka da rage yawan ma'aikatan diflomasiyya da kuma rufe kan iyakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. A nata ɓangaren, Pakistan ta rufe sararin samaniyarta ga dukkan jiragen sama mallakar India, tare da dakatar da dukkan harkokin kasuwanci da India. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO da asusun kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce an samu ƙaruwar cututtukan kyanda da sankarau da kuma shawara. Rage tallafin kuɗi da yaɗa labaran ƙanzon kurege da kuma halin tagayyar al'umma sun ƙara ta'azzara lamarin. Sanarwar haɗin gwiwa da hukumomin suka bayar ta ce an ceto rayukan mutane kimanin miliyan 150 sakamakon allurar rigakafi a cikin shekaru 50 da suka gabata. To, labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Dubban jama'a sun shafe tsawon sa'o'i a kan layi a yau Alhamis domin yin bankwana da gawar Paparoma Francis, a rana ta biyu da aka ajiye gawarsa domin jama'a su yi masa kallo na ƙarshe a dandalin St. Peter's Basilica. Mutane fiye da 50,000 suka yi jerin gwano suna wucewa a kan layi don yi masa sallama, wato don yin sallama da shugaban na ɗariƙar Katolika, a cewar fadar Vatican. Paparoma Francis, wanda ya rasu yana da shekaru 88 a duniya, ya shafe shekaru 12 yana jagorancin mabiya ɗariƙar Katolika.
Na wato kimanin miliyan 1.400 a faɗin duniya. A ranar Asabar za a yi jana'izarsa, inda ake sa ran halartar shugabannin ƙasashen duniya, ciki har da shugaban Amurka Donald Trump. An gudanar da bukukuwa a Isra'ila da kuma cikin al'ummomin Yahudawa a faɗin duniya na tunawa da kisan kiyashi da aka yi wa Yahudawa a zamanin Nazi. An fara bikin na bana daga wurin adana kayan tarihi na Yahudawa da aka yi wa kisan kiyashi da ke Yad Vashem a birnin Kudus. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da yaƙi babu ranar ƙarewa a Gaza da kuma dambarwar siyasa Isra'ila da ka iya rikidewa zuwa rikicin kundin tsarin mulki. Jami'an gwamnatin Isra'ila da jakadu na ƙasashen waje da kuma Yahudawa da suka tsira daga kisan ƙare dangin suka halarci bikin. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Da Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya. Kuma nan gaba za ku je da ɗaruruwan 'yan Nijar da aka koro daga Algeria suka isa birnin Agadas cikin mawuyacin hali, biyo bayan zaman dangantaka da aka samu tsakanin ƙasashen biyu. Muna tafi da waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a nahiyar Afirka. Akwai shirin addinai da al'adu, wato taɓa kalashi. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. Yayin da aka kaɗa gangar siyasar tunkarar babban zaɓen Najeriya mai zuwa na shekarar 2027, dukkan 'yan jam'iyyar PDP mai mulkin jihar Delta, kama daga gwamna da mataimakinsa zuwa shugaban jam'iyyar na jiha da ma mukarrabansa, game da shugabannin jam'iyyar a ƙananan hukumomi, duk sun shure takalmansu daga PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Bugu da ƙari da tsohon gwamnan jihar da 'yan majalisun tarayya. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta tsegumi kan yiwuwar komawar gwamnonin ƙasar da dama zuwa APC. To ko me hakan ke nufi ga siyasar ƙasar? Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, na da ƙarin bayani.
'Yan jam'iyyar ta PDP ɗin dai mai mulki a jihar ta Delta ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Sheriff Oborevwori sun bayyana sauya sheƙa ne zuwa jam'iyya mai mulki ta APC a yammacin jiya. A sanarwar dai, kama daga gwamnan jihar da mataimakinsa da shugaban jam'iyyar ta PDP a jihar, game da ƙananan hukumomi da kwamishinoni da duk masu riƙe da muƙaman siyasa, yanzu sun zamo 'yan jam'iyyar ta APC. Ma'ana dai babu jam'iyyar PDP yanzu a jihar a maganar da ake yi. Sanata John Manaja shi ya sanar da wannan matsaya ta 'ya'yan jam'iyyar ta PDP a wani taron masu ruwa da tsakin jam'iyyar ta PDP a jihar.
Moving out of the PDP is very, very
Sanata John kenan ke cewar ficewa daga jam'iyyar PDP ya zama wajibi, kuma kwanmu da kwarkwatar mu domin sake shata tsarin gina jihar mu domin alfaharin jama'ar mu. Ƙazantar da ke cikin jam'iyyar PDP ba za mu iya jurewa ba, kuma gaba mu mun amince da hakan, inda a ranar Litinin mai zuwa za mu fidda ƙarin bayanai masu ƙarfi kan wannan mataki.
As to the fact that we are moving into the APC.
To kan irin wannan halayya ta 'yan siyasar Najeriya na sauya sheƙa haka kwatsam, Farfesa Bala Sale, masanin ilimin siyasa da kuma muggan laifuka, cewa ya.
Na farko, a gani na biyan buƙatar kai ya kamata talakawa su gane shugabannin nan ba ta so suke yi ba, ta kansu suke. Kowa ba kuma sai yake nema. Mutane sun riga sun saba cin lalitar gwamnati, sun riga sun ginu, sun san mulki, sun ginu da cin dukiyar jama'a. Ba za su iya haƙura ba, abin da suka wawura su je su zauna ba su ci ba, so suke su dawwama a kan biyan buƙata ce kawai. Amma in ba haka ba, sun je sun ji ra'ayin talakawa? Wannan bala'i da ake ciki kuma a ce wai wannan mulkin shi za a zo a ci gaba da a kansa. Ya haka ba Buhari ya shekara 8, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, yau har ya tafi. Haka ma wannan zai yau ne gobe. To ina amfanin saboda ka talaka yanzu ya rage gare shi, ko ya gane ko kai ya gane, ya rage gare shi.
Yanzu dai ga wasu 'yan jihar ta Delta da tsokacinsu.
He got the post from PDP. So he
Mary kenan ke cewa shi gwamna da ya hau kan kujerar gwamna ta kan doron jam'iyyar PDP, kuma yanzu ya ayyana komawa jam'iyyar APC. Abin ya shige min duhu.
Mu dai 'yan jihar Delta 'yan jam'iyyar PDP ne.
PDP, a party state.
Ita ma Esther, 'yar jihar, ga abin da take cewa.
PDP in my own context is a very
Ta ce, ni ban ga aibin jam'iyyar PDP ba, ban kuma gamsu da jam'iyyar APC ba, domin maganar da ake an ɗauke mana wuta tun jiya.
I don't have light right now, so I'm not satisfied with APC.
Jam'iyyun adawa dai a ƙasar, kama daga PDP din da ta Labour da NNPP da dai sauransu, na fuskantar furce-furcen 'ya'yansu na cewar nan ba da daɗewa ba za su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC mai mulki, inda ma ƙungiyar jam'iyyun siyasa a ƙasar ke zargin jam'iyya mai mulki ta APC da yin barazanar yin bita da kulli ga duk wani ko wasu da za su ci gaba da adawa da ita a siyasance, musamman ma ganin siyasar 2027 na karatowa. Tsakanin shekara ta 2024 zuwa 2025 dai, yayan jam'iyyar ta PDP su kimanin 300 a sassa daban-daban na ƙasar sun sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, kamar yadda alƙalma suka nunar. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To yanzu muna tarayyar Najeriya, inda sakamakon kamarin matsalolin tsaro a ƙasar, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kirarin cewa wannan lokaci dai tura ta kai bango, kuma haƙurinsa na dab da ƙarewa game da kamun ludayin manyan hafsoshin tsaron ƙasar. To kowane saƙo yake aikawa a wannan farci? Ga wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, da ƙarin bayani.
Tun dai dama shugaban da ya sa kafa ya bar ƙasar cikin yanayi mara tabbas ya ɓata rai na dama da ke masa kallon watsi da buƙatu na 'yan ƙasa kafin ɓarkewar rikicin da ya shafi ɗaukacin arewacin tarayyar Najeriya, amma kuma shugaban ke kallo daga nesa. Kuma shugaban da ke gana wasu ta farko da manyan hafsoshin tsaron ƙasar tun bayan dawowa cikin gida tarayyar Najeriya da yi bai ɓoye fushi da ɓacin rai ba bisa rawatar jami'an tsaron da ke neman kwantar da hankula cikin ƙasar a halin yanzu. Tinubun dai ya ce tura ta kai bango, kuma ana shirin ƙare masa haƙuri. Cikin zubar jinin da ke ta ƙaruwa a jihohin Benue da Plateau da Borno da masu sassan arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Nuhu Ribadu na zama mashawarci na shugaban ƙasar bisa batun tsaron, kuma ya bayyana yanayi na Tinubu bayan ganawar da ke zama irin ta farko ga shugaban tun bayan dawowa tarayyar Najeriya a farkon mako.
He is so worried and concerned. He insisted that enough is enough.
Ya damu ƙwarai da gaske, kuma ya gargaɗi tura ta kai bango, kuma muna aiki domin tabbatar da mun sake dawo da zama na lafiya. Dukkanmu muna nan da sojojinmu da jami'an tsaro na farin kaya ko bayan 'yan sanda da kuma na nan, ko muna aiki babu dare ba kuma rana. Kuma muna jin mun yi da dama da yake ba mu imanin cewa mun shawo kan lamura. Muna aiki tare da shugabanni na siyasa a jihohi. Duk da cewa dai ba mu shawo kan lamura gaba ɗaya ba, amma dai mun nisa kuma muna aiki bisa umarninsa.
It is his own instructions.
To sai dai kuma ko zuwa ina jami'an tsaron suke shirin suka yi ƙoƙari na ƙara rikicin? Daga dukkanin alamu, 'yan ƙasar da daman gaske na fatan zarce kalamai ya zuwa ga babban aikin da ke shirin gagari kundila. Reverend Joseph John Hayab dai shine shugaban ƙungiyar Kiristocin arewacin tarayyar Najeriya, kuma ya ce ana buƙatar aiki maimakon kalamai a ɓangare na masu mulki na ƙasar.
Ba wanda yake zaman jin daɗi yanzu a ƙasar nan, kullum tsoro mutane suke. Ba zai yiwu mutane su zama da taimakon kansu idan suna rayuwa cikin tsaro ba. To shugaban kasa da jami'an tsaro, mun ji kun ce ya isa haka, to ku fita ku nuna da cewa ya isa. Yanzu kun ce za ku yi, za mu sa ido mu ga yadda za ku yi, kuma za mu ba da goyon baya domin ku yi nasara. Kada mu kuma ya zama ai an faɗa ne ba a cika ba, domin jama'a sun gaji har ya kai inda yanzu ma ko kuyi magana kuma jama'a ba sa doka kamar da gaskiya ne.
Kama daga tsohuwa ta gwamnatin ta Buhari ya zuwa shi kansa shugaba Tinubu dai, miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya sun sha jin tura ta kai bango, amma kuma masu ta'addan sun tura kuma sun wuce bango rashin tsaron tarayyar Najeriya. Duk da cewa dai batun rashin tsaron na zama na kan gaba cikin kisan kuɗi a ɓangare na masu mulki na ƙasar, tasirinsu na da koma ba cikin ƙasar da ke kallon sake tashi na ayyuka na ta'adda. Kabiru Adamu ƙwararre ne cikin batun tsaron a tarayyar Najeriya.
To dai masu sauraro, na muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafi da shi. Kamar yadda kuka ji wato a cikin labaran nan, kawo har yanzu shugaba Putin na ci gaba da wato kai hare-haren a wato yankin na wato ƙasar ta Ukraine. Kamar yadda wato alwashin shugaban Najeriya na wato batu akan taɓarɓarewar tsaro ya wato jefa wato 'yan ƙasar a yanzu haka a cikin wato kokonto. Sai dai wato a yankin Afirka ba wai ƙasar Najeriya ce ke iya fama da wato hararen 'yan bindiga ba. Akwai wato jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Benin da Burkina Faso da ƙasar Mali.
Wanda babu shakka wayannan ƙasashe suna fama da wato hararen 'yan bindiga, wanda ko a baya-bayan nan shugaban ƙasar Benin ya wato shawarci wato ƙasashen wato Sahel, wato Nijar, Mali, Burkina Faso, da su haɗa kansu da wato ƙasar ta wato Benin a ajiye dukkan wata wato rigima da kuma dabi da ke tsakanin wato gwamnatocin, domin wato tabbatar da wato sun samu wato ingantaccen tsaro a wato kafatanin wato ƙasashen nasu da ke fama da hararen 'yan bindiga. Amma idan ya kasance nan ne shigo yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.